وأنت ونسألك ربنا أن تزد لنا علما. اللهم آمين. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu bibiyar wannan karatu da sauraro na sirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wadda take zuwa daga farfajiyar wannan masallaci, masallacin Juma'a na tsohuwar Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya, daga littafin Arrahiqul Maktum na Malam Safiyur Rahman Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahama. Da yardar Allah, wannan shine darasinmu na 93 daga jerin darussan da suka gabata. Yau Alhamis ta yi daidai da ranar 24 ga watan huɗu, wato Rabi'u Thani, bayan hijirar ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wanda ƙirar da ake kira miladiya, ƙirgar miladiya, wata yau yana da kwanan 16 ga watan 10, shekara ta 2025. Shekarar hijirar Annabi kuma tana shekara ta 1447. A inda muka tsaya a karatun baya shine zuwan da ɗan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da takarda zuwa ga Hirakl, shugaban Rum, wanda da aka kai masa wannan saƙo ya dace kuma a Busra su Abu Sufyan sun je kasuwanci. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. To Hirakl ya sa masu yi masa tafinta suka kirawo shi Abu Sufyan da jama'arsa, ya yi musu tambayoyi game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da annabin yake kiran su Ƙuraishawa, da yanayin yadda zamantakewa take a tsakaninsu, yadda shi Abu Sufyan ya ba shi amsoshi. Daga baya Abu Sufyan, shi Hirakl azimin Rum, yake cewa, to in dai abubuwan da kake gaya min ɗinnan cewa yana umarta ku da ku bautawa Allah shi kaɗai, ku yi mutunci, ku yi zumunci, ku yi kaza, ku yi kaza, in dai abin da kake gaya min haka yake, to wannan gurin da nake zaune ɗinnan, inda ƙafata take, sai ya mamaye shi. A nan muka tsaya. Yau za mu ci gaba daga nan, mu ji kuma waɗansu daga sarakunan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikawa da wasiƙu na gayyata su zuwa ga musulunci. Yace: hadha ma ra'ahu Abu Sufyan min athari hadha alkitabi ala Qaisar, wa qad ajaza Qaisar Dihiyat bin Khalifat al-Kalbi hamil kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bimalin wa kiswatin. Malam ya ce wannan shine abinda shi Abu Sufyan ya gani na tasirin wasiƙar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika wa Kaisar da kuma abubuwan da suka biyo baya. To shi sarki Kaisar ya sa an bawa ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Dihiyat bin Khalifatul Kalbi, kyauta ta ƙasaita ta sarakuna. Ya sa aka ba shi tarin dukiya da kayan sawa da sauran baye-baye da ya bashi. Yayin da Dihya ya taho hanya ya dawo wani gari da ake kira Husma, a hanyarsa sai waɗansu mutane daga ƙabilar Banu Jizam suka yi masa fashi, suka ƙwace duk abubuwan da yake tare da shi.
Da kyautar da shi Kisra ya masa, Kaisar ya masa. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qabla an yadkhula baitahu fa akhbarahu. Sai Dihiya ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya iso Madina, kafin ya je gidansa ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa kakaf ɗin abin da ya faru da kuma abin da ya same shi a hanya na ƙabilar Juzama da suka yi masa fashi. Fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Zaid ibn Harisata ila Husma wa hiya wara'a Wadi al-Qura fi 500 rajulin, fashanna Zaid al-ghara ala Juzam faqatala fihim qatalan ذريعا واستاق نعمهم ونساءهم، فأخذ من النعم 1000 بعير ومن الشاء 5700 من النساء والصبيان. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan labari, sai ya tayar da runduna a ƙarƙashin shugabancin Zaidu bin Harisa, Allah ya ƙara masa yarda, zuwa garin wannan Husma, ƙabilar Banu Jizam, wadda tana bayan ƙauyen Wadil Qura. Adadin wannan runduna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Zaidu yake shugabanci sun kai kimanin mutum 500, inda Sayyidina Zaid da rundunarsa suka kai fafaci na hari a wannan ƙabila, suka yi musu fata-fata, sannan suka koro wato ganimar da suka samu ta dabbobi da bayi maza da mata da 1000 ba'ir, da kimanin raƙumi 1000, da kimanin akuyoyi da tinkiyoyi guda 500, da bayi wajen mutum wajen sun kai su 100. Wa kana bainan nabi sallallahu alaihi wasallama wa baina qabilatu Jizam wada'a. Ko da yake a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai sulhun dakatar da ajiye fada tsakanin musulmi da ƙabilar Banu Juzama, amma an san su ne suka tayar da tsokanar, suka yi wa musulunci wato suka warware alkawari, suka kama musulmi, suka yi masa kwacen dukiya ta musulunci. Sai wanda ake kira Zaidu ɗan Rifa'atul Juzami, ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙabila, sai ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo kukan cewa, ya ma'aikin Allah, dama shi ya riga ya musulunta. Shi wannan ɗaya daga cikin shugabannin ƙabilar yake cewa, ya ma'aikin Allah, ai tsakaninmu da kai, ko kuma tsakanin ƙabilar Juzama da musulmi, babu rigima, babu kuma yaƙi tsakani. Don haka sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi kukansa, ya yi umarni a mayar da gaba ɗayan wato ganimar da aka ciyo ta wannan yaƙi da kai hari da aka yi musu, saboda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amatu ahlul maghazi yadhkuruna hadhihi thariya qabla al-Hudaybiyah. Da yawa daga cikin malaman tarihi na sirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suna jero wannan yaƙi na ƙabilar Juzama da aka yi a abin da ya faru kafin sulhun Hudaybiyya. Wa hadha wa huwa khata'un wadih, amma kuskure ne mai wanda yake a fili. Fa inna ba'ath kitab ila Qaisar kana ba'da al-Hudaybiyya, domin aikawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi da wasiƙu zuwa ga shugabanni, musamman shi Sarki Kaisar ya faru ne bayan sulhun Hudaybiyya. Waliza qala Ibn al-Qayyim hadha ba'da al-Hudaybiyya bila shak. Dan haka Malam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas wannan ya faru bayan yaƙin Hudaybiyya ne. Alkitabu ila al-Munzir bin Sawa, saƙon wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikawa sarki na Bahrain da ake kira Al-Munzir bin Sawa. Wa kataba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ila Al-Munzir bin Sawa hakim Bahrain kitaban yad'uhu fihi ila al-Islam, wa ba'atha bi hadha al-kitab ilayhi Al-Ala' bin al-Hadrami bizalika al-kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa da sarkin Bahrain Almunzir ɗan Sawa, wanda shine gwamnan Bahrain, da wasiƙa yana kiransa zuwa musulunci, wanda ya bawa ɗan aikensa shine Al'ala'u bin al-Hadrami, Allah ya ƙara masa yarda. Fakataba al-Munzir ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama: amma ba'ad, ya Rasulallah, fa inni qara'atu kitabaka ala ahli al-Bahrain, faminhum man ahabba al-islam wa a'jabahu wa dakhala fihi, wa minhum man karihahu, wa bi'ardi majusun wa yahud, fa ahdith ilayya fi zalika amraka. Fakataba ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da shi gwamnan Bahrain ya karɓi wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, sai ya mayar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa yana tambayarsa, yana cewa: bayan haka, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, na karanta wasiƙarka kuma na isar da ita ga mutanen Bahrain. Daga cikinsu akwai wanda ya so musulunci kuma musulunci ya burge shi, don haka ya shiga cikin musulunci. Wasu kuma ba su karɓi musuluncin ba. Kuma a ƙarƙashin shugabancin ƙasa ta, ya ma'aikin Allah, akwai masu bautar, akwai majusawa waɗanda suke masu bautar tsafi, akwai kuma Yahudawa. Don haka gaya min abin da zan gudanar a cikin al'amari na daga wajenka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rubuta masa cewa: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Munzir bin Sawa, salamun alaika, fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inni uzakkiruka Allah azza wa jalla, fa innahu man yansah fa innama yansahu li nafsihi, wa innahu man yuti rusuli wa yattabi amrahum faqad ata'ani, wa man nasaha lahum faqad nasaha li, wa inna rusuli qad athnau alayka khaira, wa inni qad shaffa'tuka fi qaumika, fatruk lil muslimina ma aslamu alayhi, wa afautu an ahli dhunubi faqbil minhum, wa innaka mahama taslah falam na'zluka an amalika, wa man aqama ala yahudiyya aw majusiyya fa alayhi aljizya. Wannan ita ce wasiƙar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Almunzir ɗan Sawa, gwamnan Bahrain, cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya ce daga wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, zuwa ga Munzir ɗan Sawa, aminci ya tabbata a gare ka. Ni ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala gare ka, wanda shi ne babu wani wanda ya cancanci a yi masa bauta sai shi kaɗai.
Kuma na shaida cewa haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma ma'aikinsa ne. Bayan haka, ina faɗakar da kai Allah subhanahu wa ta'ala cewa wanda ya karɓi nasiha to ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Wanda ya yi biyayya ga ɗan aike na da na aiko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi biyayya ga umarnin da na yi daga bakin su waɗannan ‘yan aike na da na aiko, to haƙiƙa ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa biyayya. Wanda ya karɓi nasiharsu, to nasiha ta ya karɓa. Haƙiƙa wa'yanda na aiko zuwa gare ka, ya kai gwamna Munzir, sun yaba maka, sun yabe ka da aikin alkhairi. To ina sanar da kai cewa wato ni na wato ce na karɓi ceton al'ummarka daga wajenka. Don haka musulmin da suka karɓi musulunci a cikinsu, ka tabbatar da su akan musuluncinsu. Wa'yanda suke masu laifi, suka yi kuskure na zunubi, an yafe musu zunubin da suka aikata. Don haka ka karɓi tuban da suka yi. Haƙiƙa duk abin da ka aikata na gari, wannan yana tabbatar da cewa ba za mu tuɓe ka daga shugabancin da kake kai ba na gwamnan wato ko kuma sarkin garin Bahrain. Tambayar ka, waɗanda suka Yahudawa ne su, waɗanda suke Yahudawa ne su ko kuma Majusawa ne su, to su suna ƙarƙashin daular musulunci, su zauna zaman amana, amma za su rinƙa biyan jizya, za su biya harajin jizya kenan. Wannan shine saƙon da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika. Sai kuma wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa ga sarkin yankin garin Yamama. Yamama, duk wayannan yankuna suna cikin Arabian Peninsula duka, kamar har yanzu Bahrain haka ake kiranta Bahrain. Yamama har yanzu tana ana kiranta Yamama, wani ɓangare ne na ƙasar Saudiya da ɓangaren Yaman. Wa kataba Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza Hawzata bin Ali sahibul Yamama. Shi sarkin Yamama ana kiransa Hauzatu dan Ali. Annabi ya sa aka rubuta masa cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Hawzata bin Ali, salamun ala man ittaba al-huda, wa alam anna dini sayazharu ila muntaha al-khuffi wal hafir, fa aslim taslam, waj'al laka wa aj'alu laka ma tahta yadayka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayan ya sa a rubuta bismillah yake cewa wannan wasiƙa ce daga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Hauza ɗan Ali, sarkin Yamama, aminci ya tabbata ga wanda ya yi biyayya zuwa ga shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya bi addinin musulunci. Ka sani cewa haƙiƙa addinin nan na wani musulunci to sai ya birin ƙasa, ya gallabi kuma ya isa duk inda kofato ko kuma ƙafar raƙumi take kaiwa, ma'ana sai ya kai ƙarshen nisan ƙasa a ko'ina yake. Fa aslim, don haka ka musulunta sai ka kuɓuta. Wa aj'alu laka ma tahta yadayka, idan ka musulunta zaka tabbata akan shugabancin da yake ƙarƙashinka. Wa ikhtara li hamli hadha alkitab Salit bin Amr al-Amiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wannan wasiƙa a hannun sahabi da ake kira Salitu ɗan Amru al-Amiri, Allah ya ƙara masa yarda. Falamma qadima Salit ala Hauza bi hadha al-kitab makhtuman, anzalahu wa hayyahu wa qara alayhi al-kitab, faradda alayhi raddan duna rad. Yayin da shi Salit ya je wajen Hauza da wannan wasiƙa an yi mata stamp, ya sauka wajensa, ya gaishe shi, ya ba shi wasiƙa, aka karanta masa wannan wasiƙa. Da ya karanta wannan wasiƙa, sai ya yi ma'ana ba yabo ba fallasa, bai amsa ba, bai kuma nuna ƙin yadda a sarari kai tsaye ba tukunna. Amma wa kataba ila nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya rubuta amsa cewa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ma ahsana ma tad'u ilaihi wa ajmalahu, wal arabu tahabu makani, faj'al li ba'd al-amru attabi'uka. Sai ya aika da manzon Allah cewa abin nan da kake kira zuwa gare shi yana da kyau, amma ka san dukkan Larabawa fa suna tsoron inda nake, suna tsorona, suna ganin ni ne isasshe. Ba na wannan magana ce ko kai ma ka ji tsorona kenan. Faj'al li ba'd al-amri attabi'uka, in har kana so in bi ka, to ka bani wani al'amari tukunna. Wa ajaza Salitan bijazizatan wa kasahu athwaban min nasaji Hijr. Sannan bayan ya rubuta wannan wasiƙa, ya ba wa shi Salit da aka ba wa aike daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya bashi kyautar sarakuna da saƙaƙƙe na garin Hijir. Faqadima zalika kulluhu ala nabi sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu, wa qara'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kitabahu, faqala: law sa'alani qit'atan min al-ardi ma fa'altu bad wa bada ma fi yadayhi. Subhanallah. Yayin da shi Salit ya komo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa abin da ya faru, sannan kuma ya miƙa masa wasiƙa da kyautar da aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan wasiƙa, ice haka yi to aiko inda ya tambaye ni ma in bashi wani ɓangare na ƙasa, to ai ba zan bashi ba. Ya halaka kuma ya halakar da abin da yake hannunsa na shugabancin da yake jin takama da shi. Falamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-fatahi, ja'ahu Jibril alaihi salam bi anna Hauzata mata. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما إن اليمامة سيخرج بها كذاب يتنبأ يقتل بعدي. فقال قائل: يا رسول الله، من يقتله؟ فقال: أنت وأصحابك. فكان كذلك. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabu da shi kuma ya tafi ya je yaƙin, aka yi fatahu Makka, aka dawo, sai Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril alaihi salam ya zo yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Hauza sarkin Yamama ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai kam a garin Yamama wani zai fito yana da'awar annabci, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, zai fito yana da'awar cewa annabi ne shi, shine Musailamatul Kazzab, ɗaya daga cikin wayanda suka yi da'awar annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wani zai fito a garin Yamama yana da'awar shi annabi ne, kuma za a kashe shi bayana na wuce zai zo da wannan dawa. Sai wani daga cikin sahabbai yake tambaya, yake: "Ya manzon Allah, wane ne zai kashe shi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kai da jama'arka ku ne za ku kashe shi," sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin Mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fakana kazalika, wannan abun kuwa shine abin da ya faru. Wannan sahabin da shi a cikin rundunar da suka je suka yaƙi Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awar annabta kuma ya kashe wannan wanda ya da'awar annabta. Alkitab ila al-Harith bin Abi Shammar al-Ghassani sahib Dimashq. Kataba ilaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa ga Sarki Al-Haris ɗan Abu Shammar Al-Ghassani, shugaban garin Syria wanda ake kira Damascus yanzu. Kataba ilaihi Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila al-Harith bin Abi Shammar, salamun ala man ittaba al-huda wa amana bihi wa saddaq, wa inni ad'uka ila an tu'mina billahi wahdahu la sharika lahu, yabqa laka mulkuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rubuta masa cewa wasiƙa daga ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Sarki Haris ɗan Abi Shammar, aminci ya tabbata ga wanda ya biyayya zuwa ga hanyar shiriya kuma ya yi imani da wannan hanya ya gasgata ta. Ina yin kiranka zuwa ga ka yi imani da Allah shi kaɗai, ka bauta masa, ba wani abin da ya cancanci a yi masa biyayya sai shi. Idan ka yi haka, to mulkinka zai saura a tare da kai, za ka ci gaba da mulkinka. واختار لحمل هذا الكتاب شجاع بن وهب بن أبي بن من بني أسد بن خزيمة. ولما أبلغه الكتاب قال: من ينزع ملكي مني؟ أنا سائر إليه. ولم يسلم. واستأذن قيصر في حربه صلى الله عليه وسلم، فثناه عن عزمه، فأجاز شجاع بن وهب بالكسوة والنفقة ورده بالحسنى. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi wanda zai aika shi da wannan littafi, wannan wasiƙa, shine Shuja'u ɗan Wahab daga ƙabilar Banu Asad ɗan Khuzaima. Yayin da shi Shuja ya karɓi wannan wasiƙa zuwa ga sarkin.